Yarwa, Allah kiyaye mu. Kalli irin wuta da irin tattalin da Allah ya wai mai taurin kai wanda ya kima Allah biyayya. A saya ma Allah mutum ya kiya, kaki shiga boka, kaki zalunci yar uwarki, kaki sabbata yar uwarki, kaki kori yar uwarki gidan aure, kaki dalilin bata gidan aurenta, kaki dalilin bata ‘ya'yanta, kaki dalilin bata aurenta ke ki zauna, kaki bar ta yi wari ke ki kamshi. Waɗanga duka yana daga cikin yan uwaye, domin saboda me? Masu ƙetare ma Allah iyaka, don ita kaɗai ta ji daɗi, don ita kaɗai ta ci, don ita a ji da ita, ita kaɗai. Yar uwa, ji tsoron irin wangan wutar da Allah ya yi tattali ya ajiye. Wata ta yi wahala, ta haifi diyanta, ta rene shi, ta ba shi ilimi, ya samu kuɗi, ya gina gida, ya sayi motoci. Shi Allah ya zabi kenan ke ne matan shi da za ki zo ki zauna cikin gidan shi. Da ranar saka lokacin da ya samu kuɗi, nan ba ta nemi ta ce kaman ba a tun da ka samu kuɗi shikenan ni zan zauna, ni za ka duba, ni za ka yi mawa ba. Uwa duka ɗanta na kai munzilin aure sai ta ce mai kaman to yanzu ya kamata ka yi aure. Wani ɗan ma bai da shi, za ta kira yayannin shi, ta kira kannin shi, ta ce ku zo, yau kaninku ya kai aure ko yayanku ya kai aure, ya kamata ku taimaka mai. Kowa ya kawo zani, a ce a yi karo-karo, a kawo mai mayafi, mai diku, a yi wannan auren gatanci. Duk abinata wanda yayanni za su bata tana rufewa tana ajewa, wasu saboda ya zo ya yi aure. Da ranar auren diyanta ta ciro wani Holland da aka bata kyauta, wani mayafin da aka bata kyauta, wani dikun da aka bata kyauta, duka sai ta tara shi, ta doki ta ajiye shi a cikin, ta fito ta ce ga wanda ni ma nake da shi don ɗanta ya yi aure. Tana jin daɗi, ko da TV na dakinta za ta ce doki ka kai ɗakin matanka. Amma sai a samu wasu mata waɗanda suke jahilai, waɗanda ba su san rayu komi ba she rayuwan duniya, suka manta kamar sun saya gaban Allah su yi hisabi. Allah ya saya ya karɓi hakkin iyaye ya bayar. In ta samu ta shiga gidan aure, she ta ce to da man shi da dangin duka kowa ya bata wuri. Ita za ta san yaya za ta yi ta shanye shi, yaya za ta yi ta karɓi mai hankali, kai ya ji da umman shi, ya ji da ummanta, kai ya ji da yayannin shi, ya ji da yayanninta, sai abin da ta faɗi shafi na hannunta. Buƙata in ya kai gida ma, yayannin mijinta suka zo gidan mijinta sun zamo su ne baki a rabe. Wallahi mata mu ji tsoron Allah. Wanga Allah ce masu ƙetare ma Allah iyaka makomansu kenan. Za ki so a yi ma manki, za ki so a yi ma kaninki, za ki so a yi ma yayanki, za ki so ke ne yar uwan manki ta yi wahala ta ka duba kaninki ya zo ya aure, maimakon ya gama matan shi da man shi ya duba su, dukansu suna da haƙƙi kai. She matan shi ta ce kamar ni kaɗai za a duba, sai abin da ta faɗi. In an sai mata Holland, bai kamata a yi sai ma man shi Holland ba, ta doke ta ta kara kan dangin shi, kan dangin gidanta, zaki ji daɗi. Waɗanda duka ƙetare ma Allah ya aje ma kowa hudud, Allah ya aje ma kowa hududu, iyakan shi. Umman shi na da haƙƙi, matan shi tana da haƙƙi, mata kina da haƙƙi, umman shi kuma tana da haƙƙi. Kake ci haƙƙin ta ke kara, gobe kiyama yawmul fasl Allah ya rarraba. Haka kuma wasu iyayen su kuma, iyaye mu gyara abin da ke bata mana kenan. Ba kamata muna da ƙoƙari mun yi sallah, muna da ƙoƙari, muna so, muna da sadaka, muna da amma irin wuraren nan muna da matsala sosai. Annaniya, ke kada ki samu, ke kada ki ci, ke kada a ce ke ne ba wani ba ne, ke kada mijinki ya ji da ke. Ita da ta yi wahala da shi, kila tare aka zauna aka samu arziki tukuna ke kika zo, amma ke kika ce ita bai kamata ta ci ba, ke ya kamata a ji da ke, ita ta yi wari ke ki kamshi. Yar uwa, mu ji tsoron Allah mata. Amma ƙofa na kulle, Da buɗe watan Ramadan, ke da kika zalunci kanki, yi ƙoƙari ki nemi gafara, kamar da Allah ke gaya mana, kuli ake gaya mana, kul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa ghafurur rahim. Allah ce gaya musu, ya ku bayi nan da kuka barnatar da rayuwanku, ya ku bayina da kuka bata rayuwanku, ka ku yanke da rahman Allah. Yar uwa, kaki yanke ko yaya girman laifin ki yake, abin da ya kamata ne ki nemi tuba, ko yaya girman shi yake. Allah ce yakfi inna Allah, lalle ni Allah yakfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe zunubi duka baki ɗaya, ma dama ka romi gafara. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah shi gafuru mai yafiya ne, rahimu kuma mai rahma ne da bayinsa. Allah bai son mu da azaba, Allah bai son ya kona mu, shi yasa ya buɗe muna kofan tuba, yana kuma baki tsoro, ya gaya miki idan kin yi taurin kan kika ce kin kiji, ga makomanki. Idan mutum ya yi taurin kai ya ce bai ji, ga makoman shi. Mu duka mu ce ma Allah samina wa atana, mu kiyaye abin da Allah zai yi ya sa mu cikin wutan jahannama, wuta mai radadi. Wai Allah ya ce muna cikin Alkur'ani ce fazuku falan nazidakum illa azaba. Allah ce abin da kuma za a gaya musu lokacin da mutanen wuta za su nemi sauƙi a cikin wutan nan, shi Allah ya ce musu kaman ku dandani, ku dandami, ku dandani, fazuku, ku dandani, ban kara ba mu kara muku komi shi ne azaba. Falan nazidakum, ba abin da za a kara muku. In kun nemi sauƙi ma karawa za a yi muku, gara ka yi shuru. Lokacin da mutum zai ta kuwa wayoyi Allah ya Allah ka min sauƙi, ai shi a ta dobur maka azaba a cikin wutan nan. Yar uwa kin iya, yar uwa ba mu iyawa, mu tuba da sauri, mu bar abin da Allah bai so, mu bar shiga boka, mu bar shiga turu, mu bar cin amanan junanmu, mu bar zalimtan junanmu. Don muka yi haka, muka yi aikin kirki komai kankantan shi, Allah ya karɓi muna rahama. Akwai ayin Qur'ani da Allah yake gaya muna azaban da ake yi ma mutane cikin wuta. Ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. Allah ce innal ladhina kafaru, ya ce lalle waɗanda suka kafurce bi ayatina, da ayoyin mu Allah, dukkan zantuttukan ayan Allah da aka gaya mika, mutum ya kafurce, ya kiji, ya kibi, Allah ce saufa nuslihi nara, nara da sannu Allah ce za mu saka shi cikin wuta. Kullama nadujat juludahum, duk lokacin da naman jikinsu zai canye, fatan jikinsu duka zai canye, baddalnahum juludan gairaha, Allah ce sai mu koma ko mu musanya musu da sabuwan fata a jikinsu, ba don komi ba, liyazuqul azab. Allah ce don mu dandana musu azaba. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Inna Allah kana azizan hakima. Allah ce shi buwayayye ne kuma mai ajiye komi inda ya kamata, hakimu shi mai hikima ne. Allah duk abin da ya yi duka ya ga ya kamata ne. Me kika taki? Me yasa baki jin magana Allah? Me kike da shi? Me yasa kika fussire? Me kike da shi? Me yasa baki biyayya Allah? Me nike da shi? Me muke da shi? Wa muke da shi banda Allah? Shi yasa Allah ya yi daidai ne, daidai ne. Allah ce jaza'an wifaqa, jaza'an wifaqa, wace sakamako ne da ya tace da aikin da suka aikata. Abinda Allah ya bai zalunci komai ba, kowa ba.
Wa ma zalamanahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Amma abinda Allah yi shi adili ne, komin Allah daidai ne. Shi sa Allah ce wai jaza'an wifaqa, sakamako ne wanda yayi daidai da aikin da suka aikata, domin innahum kanu la yarjuna hisaba. Allah ce sunan sun kasance ba su tunanin hisabi, ba su tsoron hisabi, suna abu ba su komawa da hankali. Eh, abin gada za mu yin nan Allah ya tambaye mu, Allah na so ko Allah bai so. La yarjuna hisaba, ba su koma su duba kama abin da za mu yar uwa, komi zaki yi tambayi kanki, daidai ne, ya dace da addinin musulunci? Shirin gada zan fita ya dace da addinin musulunci? Maganan gada zai fita bakina ya dace da addinin musulunci? Aike aiken gada zan aikata ya dace da addinin musulunci? Wanda ke yi ma kanshi wannan tunani ba zai fada cikin irin wannan musiba ba. Amma waɗanda ba su tunani, komai ya zo kansu yi suke yi, dan suna yi kamar su suka kawo kansu duniya, kamar su ke da kansu. Wallahi ni ke da kaina, abin da daga dama shi zan yi. Karya kike. Kullum na cewa idan mutum ya ce shi ke da kanshi, in ban gida ya kama ki kake yi, ce ke da kanki, ba kiyama ba. In ban gida ya kama ki kake je ki yi ban gida, ce ni ke da kaina ban yi. Ki ga kamar ke bi umarnin Allah ki je ko ba ki yi. In fusari ya kama ki, ce ba ki yi, ni ke da kaina. In ciwo ya kama ki, ce ni ke da kaina, ba zan yi ciwo ba. Ran da mala'ika ya zo, ce ni ke da kaina, ba zan tafi ba. Ba ki da kanki yar uwa, Allah ke da keke na Allah ne. Yi ma Allah biyayya shine saukinki. Miƙar da kanki ki ba Allah shine saukinki. Allah ce nau kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina.